Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Sunana Aisha A. Nasir Waciko. Barkan, zan kawo muku sabon shiri ne daga zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Shirin sunan shine culture. Muna so mu san menene culture. Shin za mu kawo wannan shiri ne a makaranta na Flyers. Ko matasan da suke cikin Flyers sun san me ake nufi da culture a yaren su, kuma sun san ma menene culture ɗin? Ku biyo ni don jin amsan. Barkanku, sannunku da zama. Zan ɗan yi tambaya ne. Bismillahi Allah. Salamu alaikum, malama, ya sunanki?
Walaikum salam. Sunana Ummu Salma Umar Garba.
Wata yare ce ke?
Ni Banufa ce.
Shin kin san menene sunan culture da yarenki?
Na'am, na sani. Sunan culture da yaren mu shine dandan.
Za ki iya kawo mana misalai guda biyu a cikin?
Akwai misalai iri-iri. Shine yadda muke gaisuwa kuma abincin da muke ci.
Wane irin abinci kuke ci?
Abincin da muke ci ana kiran shi da ejeboci beni zowe.
Yaya kuke gaisuwa?
Muna tsugunawa ne ma yayanninmu.
Kamar misali, in zaki ce ina kwana da safe, da me zaki faɗa?
Za mu faɗa kube laji.
Malama Ummu Salma, mun gode da sanin yarenki da kuma al'adunku.
Na gode.
Da Allah.
Sunana Aisha Ɗanladi.
Ni kuma sunana Aisha Ruga.
To, Aisha da Aisha. Da Allah, wace ce ta gaya min menene culture da sunan culture da yarenta?
Culture shine al'ada a yarenmu na Hausanci.
Okay. Ko za ki kawo misalan al'ada da su misalai na al'adanku?
Muna da al'ada na abinci, muna da al'ada kuma na sa kaya. Malam Bahaushe yana da al'ada na abinci, aka ce al'ada na abinci ana nufin irin su shashshaka, tuwo biyu ko dambu. Duka al'adu ne na abincin Malam Bahaushe da ɗan wake. Al'ada na sa sutura kuma, an san Malam Bahaushe ne da sa manyan kaya namiji. Ba a san shi da sa irin na Turawa da suke yi yanzu, ƙananun kaya, Allah ya miki albarka ƴar uwa, da suke sawa yanzun nan ba. Ko kuma ki ga mace ta yi ta sa ta tsuke. Al'adan Malam Bahaushe babu wa'innan.
Yaya Malam Bahaushe yake gaisuwa al'adance?
To, Malam Bahaushe yana gaisuwa ne, yana durƙusawa sai ya yi haka.
Okay.
Kin gane?
Sai ya ce me? Ko ko durƙusawan kawai yake yi?
A'a, sai ya ce ina kwana haka ko kuma ina wuni. Haka nan yake yi Malam Bahaushe.
To, mun gode, ashe matasan Flyers sun san me ake nufi da al'ada da yaren su.
A'a, mun sani, babu laifi.
Mun gode. Mun gode. Salamu alaikum. Ina kwanan ku ko ina wunin ku? Da Allah ina tambaya, ko zan iya sanin sunayen ku?
Eh, sunana Ahmad.
Kai fa?
Usman.
A makarantar ga kuke?
A ba makarantar da muke ba.
A okay. To da Allah, ko ka san menene culture da yarenka? Sunan culture da yarenka?
Sunan culture da yare na? Dandan.
Okay, kai fa?
Eh, dandan.
Okay.
Ko kuma shi al'ada.
To wani yare ne kai?
Nufe.
Kai fa? To, za ku iya bani misalan al'adan ku guda biyu? Misalai na al'adun ku guda biyu?
Okay. Na Nufawa ɗin? Okay. Nufawa kamar za su suna da wani abin da ake kira culture. Kamar a ce rawa haka, rawansu daban ne. Ya bambanta da wanda yare.
Okay.
Ko kuma apart from rawa ɗin ma, za a iya cewa irin yanayin za su yi rawa, akwai wani zani da suke ɗaurawa haka.
Okay.
Eh, shi ne zan iya
To za ka iya bani ɗaya kai? Tunda abokin harkanka ya bada ɗaya?
Eh, ana kiran zanin nan cewa edu.
Kuma a ce
Ko kuma a ce ɓasa.
Wanda ake ɗaura a saman kenan.
Eh.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ashe kun san al'adan naku. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkanku.
Barka dai.
Da Allah zan iya sanin sunayenku?
Sunana Firdaus Muhammad.
Za ki iya ɗan sauke mana?
Firdaus Muhammad.
Ke fa?
Fatima Umar Kotu.
Wata yare ce ke?
Ni Bagwariya ce.
Ke fa?
Banufiya.
Banufiya. Za ki iya gaya min sunan culture da yarenki?
Mijin Baizana.
Okay. Ke fa? Da Allah, me sunan culture da yarenki? An zo daidai gurin. Za ki iya bani misalan yarenki? Misalan culture a yarenki? Irin abubuwan da ake yi na culture.
Gaskiya Ban sani ba.
Okay, bata sani ba, amma dai kin zai san sunan shi, amma baki san abubuwan da ake yi. Sunan abubuwan da ake a cikin culture ɗinki ba?
Kamar ya, ni ban gane ba.
Kamar yanayin gaisuwa?
Ko wani abu dai a yanayin abinci na yarenki?
To, mu dai Gwarawa, mu dai an fi sanin mu da tuwo.
Okay. To ya ake gaisuwa?
Gaisuwa tsugunawa ake yi a yi gaisuwa.
Me ake faɗi in kamar za a ce ina kwana?
Ayife.
Masha Allah, Malama Nana, mun gode. Amma ina ga kamar wannan Malama Fatima kamar bata san yarenta sosai ba. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum. Ina wunin ku? Lafiya ƙalau. Malamai, dala zan iya sanin sunanka?
Eh mana.
Ya sunan?
Ibrahim Muhammad Malaki.
Kai fa?
Sunana Shehu Jibrin.
Wani yare ne kai?
Ni Banufe ne.
Kai fa?
Banufe ne.
Kai na ga alaman Fulalas ɗin nan akwai Nufawa da yawa. Dan gaskiya na ga mun yi interview da Nufawa yayi yawa.
To.
Za ka iya gaya min menene ake nufi da culture da yarenka?
Eh to, zan iya gaya miki.
Menene wannan?
Al'ada.
Al'ada kuma?
Eh.
Shine culture da yarenka?
Eh.
Malam, za ka iya gaya min menene culture da yarenka?
Sunan culture da yarena shine dadan.
Okay. A to wannan ba cikakken Banufe ba ne, na ga alama. To gaya min misalai a al'adanka guda biyu. Ko da guda ɗaya.
To, abin da zan iya gaya miki shine kube laji.
Kube laji, me ake nufi da kube laji? Ni ba Banufiya ba ce.
To, good morning.
Okay, ina kwana kenan.
Eh.
Za ka iya gaya min sunan abincin al'adanka?
Zan iya gaya maki.
To menene wannan?
Eje jikafa be nizowe.
Tambaye ni.
Eje shinkafa be
Zan iya gaya miki ba.
Nizowe.
Okay, to me yake nufi da sunan abincin da ya faɗa?
Jekun.
Mene jekun?
Ai ke ba ki gane ba, ni ne zan gane.
To me, to yanzu na kamar yadda masu kallo za su gane me kake nufi da jekun.
Eh to, jekun tuwon da ake ci.
Sauran tuwo.
Ake ci.
Okay, sauran tuwo da ya kwana. Ya fi daɗi dama. To amma ka eje zowa be.
Eje kafa be nizowe.
Eh to me ake nufi saboda yadda wasu za su gane? Eh.
Ana nufin tuwon shinkafa da miyan wake.
Allahu akbar. To na gode fa, Allah ya saka da alkhairi. Salamu alaikum. Barkan ku. Zan yi tsaya a tsakiyan ku.
Bismillah.
Bismillah. Zan iya sanin sunan ki, malama?
Sunana Zara'u Salihu Muhammad.
Ke fa?
Sunana Muhammad.
Sunana Sana Saidu.
Wani yare ne ke?
Abawa.
Abawa. Allahu akbar, haka nake so. Wani yare ce ke?
Nupe.
Ke fa?
Ni ma Banufiya ce.
Ke ma Banufiya. A yaren ki na Abawa, kin san me ake kira da culture?
Eh.
Menene culture da yaren ki?
Al'ada.
Al'ada. Okay. Menene culture da yaren ku?
Gida.
Eh?
Dadan.
Za ki iya kawo misali guda ɗaya, ke ma ki ba da guda ɗaya a yaren ku?
Eh, Suna da yawa, kamar dai yadda ake cin abinci, yadda ake gaisuwa.
Na al'adan ku? Okay. Yaya ake gaisuwa da yaren ku?
Kube gidi.
Kube gidi me yake nufi?
Ina wuni.
Okay, ina wuni.
Eh.
Za ki iya kama al'ada, misalin al'adunki?
Eh.
Ba ni da guda ɗaya.
Oshiya.
Eh?
Oshiya.
Ƙoshaya.
Mm.
Me ake nufi da ƙoshaya?
Ina kwana.
Oh, ina kwana shine ƙoshaya.
Mm.
Abinci fa, wani kalan abinci aka san al'adan ku da shi?
Tuwon dawa.
Tuwon dawa da wani irin miya?
Da miyan ayoyo.
Okay. Ya ake gaisuwa da yaren ku?
Za ki tsuguna har zuwa ƙasa.
Me ake faɗi nake nufi?
Kamar misali yanzu mutum biyu.
Eh.
In kun gan juna, sai ku ce ma juna, ko in da rana ne, ewia soya. Zai ce mi ewia soya.
Okay.
Zai ce miki eh, ke be saina.
Allahu akbar. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Eh, muna magana da nace za ki iya gaya min sunayen ai a al'ada a yaren ku akwai sunayen da ake sa ma mutum, kamar ke yanzu da kila kina da suna na gida.
Eh.
Za ki iya gaya min kamar guda biyu ko uku?
Eh. Alhaji, Ndagi, Nagi.
Za ki iya gaya min biyu ke ma?
Eh, akwai Nako na mace kenan.
Okay.
Cece kuma namiji kenan.
Cece. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku.
Yau barka ne.
Dala zan iya sanin sunanka?
Eh, sunana Rabi'u Gwani.
Okay, wani yare ne kai?
Eh, ni Bahaushe ne kuma Bafulatani ne. Hausa Fulani dai a taƙaice.
Hausa Fulani, bari mu ɗauki Fulanin dai.
To shikenan.
Za ka iya gaya mana sunan culture da yarenka?
Culture da Hausa al'ada kenan.
Da Fulanci?
Da Fulanci kuma kai na manta wallahi.
Yawwa, mun zo daidai wurin wa'anga ne matasan da ba su san menene ake kira culture da yarensu ba.
A'a, ai al'ada kenan, ai to na zaɓi hawa, na zaɓi ɓangaren
Ai to mu Fulancin muka zaɓar maka ba, ba Hausan ba.
To gaskiya ban sani ba.
To Bai san culture da yaren shi ba.
Na manta.
Za ka iya yi mana gaisuwa to da Fulanci?
Eh, kamar da Fulanci da safe in mun tashi mukan ce a wali jam, idan yamma ta yi ko kuma da rana haka za mu iya cewa in yalli jam, da daddare kuma da ko kuma da yamma mu ce a yin take jam, wanda muka ma gaisuwa ya ce jam.
Okay. Shi dai wannan ya san yadda ake yaren, ya iya yaren, amma dai bai san me ake kira culture da yaren ba. Za ka iya gaya mana sunan abinci kala biyu na Fulanci?
Eh, gaskiya abinci dai wanda aka fi sani namu na Fulani bai wuce fura da nono sannan kuma da tuwo ba.
Ok, to masha Allah. Sannu Malam Gwani. To ke ƙawar shi fa, za mu iya sanin sunanki? Wata yare ce ke? Yare?
Fulani.
Yawwa, to ai duk kanwan ja ne. Za ki iya gaya mana menene culture da yarenki?
Wallahi ban sani ba.
Ita ma kuma an zo gurin. Ya aka yi Fulani ba su san su menene culture da yaren su ba ne haka?
To ai ba a gaya mana ba ne.
Ba ku kuwa ku nima ku sani ba.
A mun nemi mu sani mana, amma ba a gaya mana ɗin ba ne.
To shikenan, mun gode, a yi ƙoƙari a je a nima menene culture da yare.
Insha Allah.
To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na yau. Kamar yadda kuka bibiye mu kuka ji, wasu sun san menene culture, wasu kuma ba su sani ba a yaren su. Wannan kuma ƙalubale ne ga iyayenmu na gida. A taimaka a rinka ba mu labari dangane da abin da ya shafi culture ɗinmu, wato ana nufin al'adarmu da yare. Mu ma kuma matasa mu rinka bibiyan tarihi saboda mu san me ake nufi da al'adarmu, sannan kuma yaya ake al'adarmu ma, menene ma yake ya ƙunshi al'adarmu a cikin shi. Saboda in ba ana haka ba, zai zo ne ma al'ada ya mutu gaba ɗaya, ba za a gane me ake nufi da al'ada ba a gaba ɗaya al'umma. A nan muka kawo muku wannan ƙarshen wannan shiri. Mun gode, a tashi lafiya.